Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So, kamar dai yadda ake bibiyan wannan channel mai albarka, wato Halara Media TV. A yau ma muna tare da shehinmu Shehu Abul Fatahi Sani Attijani cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadana, kamar yadda muka saba kawo muku. Zama na 17 kenan. Fatan za a yi like, sharing, subscribe domin sauran 'yan uwa su amfana. A yi sauraro lafiya.
Zai haɗa idan na fahimce ka, in zai zamo ka taɓa mace ne haramun ne, ba za ka rasa kasuwancinka ba, ko me za ka rasa haramun ne, haramun ne, saboda haƙƙin Allah shine a haƙƙwa gaddamar da shi sama da haƙƙin wasu. Don haka ba wani batun in iza din yana nufin taɓa mata ne, babban haramun ne. In kuma yana yi nufin wani abu ne ba mu sani ba, sai dai ka yi mana bayani na gaba.
Na'am.
Da haka kai dai kawai ko me za ka yi dai ka ji tsoron Allah, kar ka saba wa Allah da sunan wai in baka yi ba kasuwancinka ba zai yi kaza ba, kar ka yi haka.
Na'am. Wannan yana fatan alkhairi tare dukkanin masoya annabi gaba ɗaya. Yace wanda ya sha ruwa da rana bisa kuskure, mai hukuncinsa?
Ya sha ruwa da rana bisa kuskure, kamar yadda manzo Allah ya faɗa ne, mutum ne ya ci abinci lokacin azumi bisa kuskure ko ya sha ruwa ya mance, manzo Allah ya ce ka kama bakinka, Allah ne ya shayar da kai ko Allah ne ya ciyar da kai. In bisa kuskure ne fa, ba ka je ka buya ka ci ba, in bisa kuskure ne to Allah ne ya shayar da kai, Allah ne ya ciyar da kai, kuma ka kame bakinka, baka fitowa ka ce a ai na manta na sha ruwa in gaya muku ina kaza. A sannan kuma kamar yadda yake a mazhaban mu, inda hali ka yi kada'i ka biya ƙwaya ɗaya. Insha Allah.
Na'am. Wani ce assalamu alaikum warahmatullahi, Allah ya kara zakin fara lafiya da nisan kwana malam, dan Allah mai hukuncin wanda mazi ya fito masa yana azumi?
Mun amsa wannan tambayan ta fi so 10 ko? Wanda mazi ya fito masa yana azumi, azuminsa bai karye ba, shi ma inda hali ya yi kada'i, amma in bai yi ba ma wasu malamai sun tafi ba laifi. Mazi in ya fito, mazi baya karya azumi.
Na'am. Wani ce assalamu alaikum malam, barka da warhaka, ya kake a ibada, Allah ya kara lafiya da kusanci. Malam, tambaya nake akan sakin aure, shin kanin mutum ko mahaifinsa za su iya sake masa matarsa? Allah ya kara lafiya.
Da Allah mu je wannan tambayar, mu je na gaba. Kanin mahaifinka ya sake ko mahaifinka sake maka mata da wani dalili? Mu je na gaba aka rauka.
Assalamu alaikum malam, ina maka fatan alheri. Kafin mijina ya rasu ya saba yin sadaka da abinci da kayan sawa irin wannan wata. Shin malam zan iya ci gaba da abin da yake yi kuma ladan ya zama ni da shi muka samu? Sannan malam, suwa ya dace in ba wa sadakar a cikin mutane?
To kafin na amsa wannan tambayar, yana da kyau in yi wani abu guda ɗaya da ke so in gaya wa mutanenmu. Ina so in gaya wa mutanenmu, musamman masu turo tambaya, don Allah, don wasu tambayoyin an turo min na gani sai ka rasa mutum ba daga tambaya kawai za ka fahimci ba wai tambaya yake so yi ba, shi dai kawai yana son ya yi magana dole a ce ya turo tambaya. Akaram kallah, dan Allah ku dinga turo, a turo abin da kawai kai kanka ka san tambaya ne, ka san tambaya ne. A wani na yi mafarki, da na yi mafarki sai na tashi sai na ga kaza, ko kana tambayan fassarar mafarki. Ni ba mai fassarar mafarki ba ne. Fassarar mafarki akwai shi, akwai kuma waɗanda suke fassarawa ɗin, za su iya fassara maka. Amma da Allah dinga turo tambaya da zai zamanto mai amfani, kamar da za mu zo mu gani a nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wani magana yana cewa fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kasratu masailihim. Yawancin abin da ya halaka waɗanda suka gabace su kawai tambaya, tambaya mara amfani. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum. Da haka da Allah dinga turo tambaya mai amfani. Wannan kenan. Tambaya na ƙarshe da wannan baiwar Allah ta yi a cewa mijinta ya rasu, Bayaki.
Na'am, akram.
Mijinta ya rasu, me yau?
Tana yin sadaka kafin ya rasu, tana yin sadaka, yana yin sadaka, yana ba da abubuwa da kyauta a watan Ramadana. To shin ita ma idan har ta yi da wannan niyya, Allah zai haɗa su cikin ladan?
A sosai mana, wai mijinta yana yin sadaka da kyaututtuka a Ramadana in ta zo, to ya rasu yanzu, sai tana son kamar ta kwaikwayi mijin, ita ma ta dinga yin wannan ayyukan alkhairin. Shin idan ta yi, Allah zai haɗa su aladan ya ba su su biyu? Ma'ana dai kar ta yi ya zamana a ce nashi ne. Yanzu in mijinki ya riga ya bar kuɗi, kin zamanto ke ce kika gaji wannan dukiyan, ke kina daga cikin wanda kika samu gadan sa, to ai gadan da kika samu naki ne wannan gadan. Duk gadon da kika samu, wannan dukiya yanzu sunan shi naki, ba na wannan mijin ba, saboda kin riga kin gada. To amma za ki iya yin niyya abin da duk mijin yake yi, sai ki ce to kina yin wannan sadakan, kina kwatantawa Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ke da mijin ku samu ladan. Wannan ba wani abu ba ne mai kyau, ba wani abu ba ne mai laifi, abu ne mai kyau.
Abu ne mai kyau. Za ga duk sadaka da ake, za ga ana haɗa, wancan ya haɗo, wancan ya haɗo. Yanzu ko mu za ka samu a ƙarƙashin mu'assasa, rabon da muke yi da abubuwan da muka yi, za ka samu duka, za ka ga ai yan uwa ne suke zuwa na nesa da nan kusa, na gida, wasu ma daga ƙasashen waje, daga Amerika, daga Germany, daga London, daga ina. Za ka ga sun wani sai ce gashi sun haɗo da su da su muka haɗa, sai muka zo duk wannan rabon da aka mun yi da su da su, haɗo karo karo, sai mu haɗa sai mu bayar. Haka abin yake. Don haka ba laifi ba ne aikin alkhairi a samu wancan ya kawo, wancan ya kawo, a samu takatuf. Yanzu misali kamar a nan anguwan, idan akwai mutane za su iya, akwai marayu a anguwan, mutum ɗaya ba zai iya ɗauka ba, amma da wane da wane da wane in sun haɗu kuma za su iya ɗaukar nauyinsu. To kaga wajibi sai su haɗu, su haɗa ƙarfi da ƙarfi, sai su ɗauki nauyin wannan marayu. Kaga sun taimaki kansu, sun taimaki junansu. Sai ɓangaren ƙarshe.
Wai shin wasu mutane ya cancanta ta bayar?
Wanda ya cancanta a ba, waye mijinkin yake ba wa sadaka? Kila yana ba waɗanda suka dace. Alal aƙalli in kin ga ya ba waɗanda suka dace shikenan. Yana ɗaya daga cikin illar da muke samu gurin bayarwa, sai ka ga mutane sun zo suna ba har wanda bai cancanta ba. Ko da mabukaci ne, amma akwai wanda yake ya fi shi buƙata, ya fi shi buƙata. Ana neman mabukata wanda aka tabbatar mabukata ne, wanda kuma aka tabbatar abin da aka bayar zai je hannunsu, ko a ba su fiska da fiska su zo su karɓa, ko kuma in ka san ka wakilta wani wanda zai iya zuwa ya kai wa mabukata. Yanzu a nan da muka tashi kwanaki dan kwanan nan da ya shige muna rabon abinci, abin da zai ba ku mamaki, waɗanda suka zo za su karɓa abincin, kawai fa kawai ina cikin gida kawai sai na ji an zo za a fara ba su, sai na ji irin busan ƙaho ɗin nan, dududu ana busan ƙaho irin na ƙauraye fa. Da na fito kawai ya fara, honorable ga mu mun yi layi, sai na gane, na ce to wannan bai san ni almajiri ba ne, sai yake wani dan siyasa ne. Sai na ce masa a wallahi malam ba kowa ke ba, ga kuma dattijai wasu da yara a hannunsu, mata da me. To dan Allah yanzu zaka ɗauki abu ne ka ba wa mai busa ƙaho, ko zaka ɗauka ne ka ba waɗannan dattijan? Kaga dole dattijai za a ɗauka a ba, saboda su ne suke da buƙata, ga yara ga mata sun zo da shi. Irin waɗannan su ya kamata a dinga dubawa. Kuma abin takaici an raba, abin da ya ɓata min rai, an raba, na gaya muku wallahi abin takaici mutanen nan kawai duk dattijuwan da aka bata, ina gaya maka a hanya sun ƙwace wa mata sun fi guda 10. Kawai sai su ƙwace fa, kawai su wabce su gudu. Saboda Allah yanzu wannan kana musulmi ƙato da kai garjeje da azumi a bakinka, a ba wa dattijuwa, ka kaddara in mahaifiyarka ce aka bata wannan abin, wani samari ya tsare ta ya ƙwace, ya zaka ji a ranka? To haka fa suke yi, sai su bi su ƙwace. To kuma haka yake faruwa a yanzu a cikin gari, baka isa ka ɗauko abinci ba fa, ko a kan mashin ko a wani buɗaɗɗiyar mota ko a wani mai, in ka ci rashin sa'a ka bi wajen wasu matasa yanzu nan duk za su ƙwace, za su kama su ɗibi. To kaga wannan ba daidai ba ne, ya kamata mutanen mu su dinga jin tsoron Allah dan Allah. Da haka Allah ya kiyaye, Allah ya sa dace. A nan gaban ma in Allah ya da kafin mu abin na aran ma, akwai wani bawan Allah da ya ba da sako, ya ce in baka saƙon dan wani canji, ya ce aran ma muryarsa tana mai daɗi, ya ce a yi masa addu'a, ya ba da sako. Sannan kuma ya ce bayan abin sako, ya ce a duba wasu daga cikin masallaci su ma dai a san yadda za a raba. To ga jama'a da yawa, mun sashi rabon ba mu sani ba, za a duba waɗanda suke za mu yi ka'idan ha babba ƙarami ne ko kuma dai za a yi ta dai yar bace. To alayya ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma dai na aran ma kai baka cikin, kai kana wari, kai kana wari. Insha Allah, Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A akaram kallah, bismillah, ina ga shikenan tambayoyin mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hakan.
كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فاتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Kullu da'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taurat. Qul fatu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. A mun tsaya Akan bayanin ayar da mun jiya mun yi jawabi akan abin da ya shafi ciyarwa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To ayoyin da Allah yake karanta mana har yanzu a cikin wannan sura, har yanzu ayoyin suna ta magana akan Banu Isra'il, Banu Isra'il, Banu Isra'il. In an ce Isra'il, Isra'il suna ne na Annabi Yaqub. Annabi Yaqub dan Annabi Ishaq, jikan Annabi Ibrahim, ana kiransa da Isra'il. ‘Ya'yansa wanda suka biyo tsatsansa su ne ake kiransa da Banu Isra'il. Sai ya zama da ya jikokinsa, jikokin jikokinsa da tsatsansa gaba ɗaya duka sai ana kiransu da Isra'il, ana kiransu da Banu Isra'il. Ma'ana ‘ya'yan Isra'il shine Annabi Yaqub. To su sun zo sun samu akwai abubuwan da ya zama suna haramta wa kansu, suna cewa wannan abubuwan ai su an haramta musu, an yi kaza, an yi kaza. To shi Annabi Yaqub akwai wani lokaci ya taɓa yin rashin lafiya. Sunan ciwon da ya yi suna kiransa da Larabci irqun nisa. Wannan irqun nisa, rashin lafiyan da ya yi, ya kasance idan ya zo dare baya iya bacci, sai ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin wahala. Sai ya ce, Allah, na yi alkawari idan ka bani lafiya zan haramta wa kaina cin abin da na fi so da shan abin da na fi so a rayuwana. Shi da kansa, shi kuma abincin da ya fi so a rayuwansa babu abin da ya fi so irin naman raƙumi da nonon raƙumi. Wannan abin ya fi so. Sai ya ce, to tun da na fi son naman raƙumi da nonon raƙumi, Allah in ka ban lafiya na haramta wa kaina cin raƙumi da kuma shan nonon raƙumi. Sai ya zama na Banu Isra'ila su ma sun haramta wa kansu. Amma kaga ai ba Allah ba ne ya haramta musu, su sun kawai haramta wa kansu ne gini ga abin da kakansu ya haramta wa kansa. To shine Allah yake wa Yahudawa raddi, sai yake cewa kullu da'ami, dukkan wani abincin da Allah ya halatta, kana hillan li bani Isra'il, wannan abincin halal ne wa Banu Isra'ila, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai abin da Isra'ilu Annabi Yaqub ya haramta wa kansa da naman raƙumi da nonon raƙumi. Min qablu, wannan ma an yi shi min qablu tun kafin, ko min qabli tun kafin an tuna zalat Taurat, a saukar da at-Taura. Kul, annabi ka ce musu, fatu bit taurati, to ku kawo at-Tauran, fatuluha, ku karanta ta, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke yi, in ba abin da na faɗa muku ɗin nan za a gani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu. To a ƙarƙashin wannan aya, Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya kawo wani dogon hadisi, yace hadarat isabatun minal Yahudi nabiyallahi alaihi salam. Wasu jama'a daga cikin Yahudawa sun zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawman, wata rana, faqalu, sai suka ce, ya Abal Qasim, ya baban Alqasim. Wannan shi ake kiransa da alkunyan annabi, ana kiransa da alkunya. Akwai waɗansu abubuwa a Larabci, akwai laƙabi, akwai alkunya. Yawanci mutanenmu ba su bambancewa, sai su ɗauka laƙabi da alkunya shine duk ɗaya. Idan ka ji Balarabe ya ce alkunya, shine duk sunan da ya fara da Abu wane, Abu Abdullah, Abu Abdurrahman, Abu kaza, sunan wannan abin mai sunan shi alkunya. Ko ya fara da sunan mace, Ummu fulani, ummu kaza, maman wance, maman wance, sunan wannan abin alkunya. In an ce laƙabi kuma shine wani suna da za a gaya maka bayan sunanka, wanda wannan bayan sunanka din shi kuma ba bai fara da wannan abu din ba. Yanzu kaman a sunana za ku ji an ce Abul Fati Sani, sai a ce Attijani. Attijani ɗin nan shi wannan abin nan ne, laƙabi ne. Amma in kana neman alkuniya kuma, Abul Fathi shine ake nufinsa da alkuniya. To tsohon Alaramma, ga tsohon alaramman mu ya dawo. To masha Allah. To za ku samu a wannan shine ake kiransa da alkuniya. To manzo Allah, daga cikin alkuniyan manzo Allah shine ake kiransa Abul Qasim. To annabi ya hana kowa ya kira kansa da Abul Qasim. In dai kai musulmi ne, manzo Allah ya haramta maka ka kira kanka Abul Qasim. Sunansa kawai sai dai ka sa suna Muhammadu, amma alkunyan manzo Allah annabi ya hana, ya ce shi shi kadai yake da wannan. To shine Yahudawa suka zo gurin manzo Allah suka ce, ya Abul Qasim, ya baban Qasim, saboda cikin yayan annabi ai akwai Qasim ko? Suka ce, haddisna an khilalin nas'aluka anhunna la ya'lamuhunna illa nabiyyun. Za mu ka ba mu labarin wasu abubuwa da za mu tambaye ka, abubuwan nan ba wanda ya san su sai annabi. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, saluni amma shi'tum, ku tambaye ni duk abin da ya bayyana muku, duk abin da kuke so. Manzo Allah sai ya ce, walakin, sai dai ga sharadi, ij'alu li zimmatallahi, ku bani alƙawarin Allah, wa ma akaza Yaqubu alaihi salam ala bani, da irin alƙawarin da Annabi Yaqubu yayi da ƴaƴansa, la in haddastukum shay'an fa araftumuhu latutabi anni alal islam. Idan kuka tambaye ni abu na baku amsan sa, kuka tabbatar amsan haka ne, za ku yadda ku bi ni akan musulunci. Qalu, suka ce, fa zaka laka, wannan fa zalika laka, wannan ba laifi, in dai ka ba mu amsa daidai za mu shiga musulunci.
Qala, manzo Allah ya ce, to tunda kun yi alƙawari, fasaluni amma shi'tum, ku tambaye ni me kuke so. Qalu, sai suka ce, akhbirna an arba'i khilalin nas'aluka anhunna, ka ba mu labarin wasu abubuwa guda huɗu da za mu tambaye ka. Abu na farko, akhbirna ayyi da'ami harrama Isra'ilu ala nafsihi, ba mu labarin wani abinci ne Annabi Yaquba ya haramta wa kansa min qabli an tunazzala at-taurat, tun kafin a saukar da taura. Wa akhbirna, ka ba mu labari, kaifa ma'ul mar'ati wa ma'ur rajuli kaifa yakunu zakaru minhu, ta yaya in an samu maniyin mace da maniyin ɗa namiji sun haɗu ya ake samun ɗa namiji. Wa akbirna, ka ba mu labari, kaifa hazan nabiyul ummi, ya wannan annabin kai kenan annabiyul ummi, ya baccinsa ya kasance, ya yake yin bacci. Wa man waliyuhu minal mala'ikati, tambaya na huɗu, waye kuma babban abokinsa a cikin mala'iku? Qala, manzo Allah sai ya ce, fa alaikum ahadullahi wa misaquhu la in akhbartukum la tutabi'anni, kun yadda kun ɗau alƙawari idan na gaya muku wannan amsoshin huɗu za ku bi ni? Qala, sai ya ce, fa atawhu ma sha'a min adin wa misaqi. Mai ruwaya ya ce Yahuda wannan suka ba wa annabi alƙawari, suka ce in dai ka ba mu amsan nan huɗu wallahi za mu bi ka. Qala, manzo Allah sai ya ce musu, fa unshidukum billazi anzala at-taurat, to ina gama ku da ubangijin da ya saukar da at-taura ala Musa wa kan akan Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam. Hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaquba alaihi salam marida mardan shadidan? Ai kun sani an gaya muku Annabi Yaquba yayi rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani. Wa dala saqumuhu, rashin lafiyansa yayi tsayi. Fa nazara lillahi nazaran, sai ya ɗauki bakance wa Allah, la in shafahu Allah, in Allah ya warkar da shi ta'ala madaukakin sarki min suqumihi, daga wannan rashin lafiyan nasa, la yuharrimanna ahabba sharabi ilaihi, zai haramta wa kansa abin da yafi so na sha, wa ahabba da'ami, da abincin da yafi so ilaihi zuwa gare shi. Wa kana ahabbu da'ami ilaihi luhmanal ibil, abin da kuma abincin da Annabi Yaqub ya fi so shine naman raƙumi. Wa ahabbu sharabi ilaihi albanaha, abin da ya fi so na sha kuma shine nonon raƙumi. Ƙalu, sai suka ce, Allahumma na'am, a lallai kayi gaskiya, abin da ka faɗa gaskiya ne. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, Allahumma shahid alaihi, to Allah ka zama shaida, Allah kaji, Allah sai annabi sai sa shaida tsakani. Annabi sai ya ƙara ce musu, fa unshidukum billahi allazi la ilaha illa huwa, ina haɗa ku da ubangijin da babu wani Ubangiji sai shi, allazi anzala Taurata ala Musa, wanda ya saukar da taura wa Musa. Hal ta'lamuna anna ma'ar rajuli abyad ghalizun wa anna ma'al mar'ati safrur raqiqun? Kun san cewa maniyin ɗa namiji ruwa ne mai haske mai kauri, maniyin ya mace kuma yana nan fatsi-fatsi ne kuma bai da kauri. Fa ayyuhuma ala kana lahul waladu, duk wanda maniyin dan uwansa ya kan dan uwansa sai ya zamana idan maniyin namiji ya kan mace, maniyin mace sai ya zamana an samu ɗa namiji. In maniyin mace ya kan maniyin namiji sai ya zamana an samu ya mace, a sai an samu ɗa wanda yake kama da uwansa. Wa shubu bi iznillah, sai ya zamana ɗa yana kama da wanda maniyinsa yake sama da izinin Allah. Yace in alama rajuli alama il mar'ati kana zakaran bi iznillah, in maniyin namiji ya kan maniyin mace sai zama na ɗa namiji ne da izinin Allah. Wa in alama ul mar'ati alama ir rajuli, in maniyin mace ne ya kan maniyin ɗa namiji kana unsa bi iznillah, sai zamanto ɗa na mace ne bi izinin da izinin Allah. Qalu, nan ma Yahudawa suka ce, Allahumma na'am, mun yadda abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne. Qala Allahumma shahad, annabi ya ce to Allah ka shaida. Amsa na nawa? Na biyu ko na uku? Manzo Allah sai ya ce, fa unshidukum billazi anzala at-taurata ala Musa, yanzu ma ina hada ku da ubangijin da ya saukar da taura wa Musa. Hal ta'lamuna, shin kun san anna hadha an-nabiyyal ummiya, wannan annabi ummi yana nufin kansa sallallahu alaihi wasallam, tanamu ainuhu wa la yanamu qalbuhu, idanuwansa ne suke bacci amma zuciyarsa ba ta bacci. Yana daga cikin mu'jizar manzon Allah, shi annabi zuciyarsa ba ta bacci. Yanzu kai idan muna zaune a nan sai kai wani bacci kafin mu shiga sallar la'asar, ka kaddara ka shigo da alolanka, sai kai bacci, ka dan yi bacci muna tafsirin nan, ka daɗe kana bacci kamar minti 10, in ka tashi sai ka canza alola, saboda baka sani ba baccin nan da ya nauyi watakila mutum yayi tusa ko yayi wani abu. To shi manzo Allah ko kaga ya ka ya rufe idansa, to abin da yake nufi tanamu ainahu, idansa ne yake bacci, wala yanamu qalbu, amma zuciyarsa a faɗake take. Sai sa manzo Allah suka ce zai yi bacci ma wani sa'in hatta sai ka ji ash-shakhir, manzo Allah kaman yana gwarti yana alamun yayi bacci, yana tashi sai ka ji ya ce ai alola, sai ce kawai mu je ayi sallah, baya alola baya komai, saboda zuciyar ba ta rabuwa da Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Banza Allah ya ce kun yadda da wannan sifan haka nake? Kalu, suka ce Allahumma na'am, haka ne, Allahumma shahad. Manzo Allah ya ce Allah ka zama shaida. An samu na uku, to na ƙarshe kun san faɗararru, sai suka ce wal ana wa anta al'ana, to yanzu kai fa haddisna man waliyuka minal mala'ika, a cikin mala'iku waye majibincin lamarinka, waye abokinka?
Manzo Allah sai ya ce fa inda ha, sai suka ce fa inda hanu jami'uka aw nufariquka, in ka gaya mana waye abokinka a mala'iku, a nan ne za mu haɗu da kai mu shiga musulunci ko mu rabu mu ƙyale ka ba za mu shiga ba. A baku amsa a huɗu, an baku uku, a ya kamata ku shiga. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna waliyyi Jibril alaihi salam, ya ce ni abokina a mala'iku shine Jibrilu alaihi salam. Ya ce walam ya ba'asillahu nabiyyan qaddu illa wa huwa waliyyu, Allah bai taba turo wani annabi ba face mala'ika Jibrilu ne waliyinsa. Qalu, sai suka ce fa inda nufariquka, a mun rabu da kai a nan kan ba za mu taba, ba mu haɗu da kai. Law kana waliyuka siwahu minal mala'ika, da a ce wani ne abokinka a cikin mala'iku ba Jibrilu ba, lataba na ka da mun bi ka wasaddaqna ka mu gaskata ka. Qala, sai ya ce fa ma yamnaukum an tusaddiqu, to me zai hana ku ku gaskata annabi? Kalu, suka ce innahu aduwwuna, saboda mala'ika Jibril abokin gabanmu ne. A wannan lokaci ne sai Allah ya saukar da faɗin sa qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minina. To Yahuda wannan sai zamana sun juya wa annabi baya, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu wannan ayan da yake ta hakaito wannan abubuwan da banu Isra'ila annabi Yaqub ya hana kansa ci, shine Allah yake gaya mana kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taurat qul fatu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. To haka waɗannan Yahudawa suke, sun ƙi su yi imani da gangan saboda mummunan zuciya irin nasu. Allah ya tsare mu. Fa maniftara
فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون.
qul na'am.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Na'am. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. فمن افترى على الله الكذب, to duk wanda yayi wa Allah kuce ya kirkira wa Allah ƙarya, abin da aka gaya muku ɗin nan kun san gaskiya ne, to duk wanda yayi ƙarya min ba'di zalika, bayan ga bayani dalla dalla ya zo masa, Allah ya ce fa ulaika, to kaga waɗannan humuz zalimuna, su ne cikakkun azzalumai. Qul, annabi ka ce sadaqallah, Allah yayi gaskiya. Fattabi'u millata Ibrahim hanifa, kai ku bar wasa ku bi addinin nan na Annabi Ibrahim wanda yake addini ne na tauhidi, mai kyakkyan addini. Annabi Ibrahim wa ma kana minal mushrikin, bai zamanto daga cikin mushrikai ba. Wannan duk gurare zaka ga Allah yana korewa Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. A wani guri zaka ga Allah yana faɗa wa ma kana minal mushrikin, wani guri walam yakun minal mushrikina. Kamar suratul an'am zaka ji Allah yana cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, ka ce musu Ubangiji na ya shiryar da ni zuwa tafarki madaidaici, dinan qiyama, addini wanda yake daidaitacce, shine mai millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim na tauhidi, tsayayyen addini. Wa ma kana minal mushrikina, Annabi Ibrahim bai daga cikin mushrikai. A suratul Nahl zaka ji Allah yana faɗa summa auhayna ilayka an tabi millata Ibrahim hanifa, annabi mun maka wahayi ka bi addinin Annabi Ibrahim miƙaƙƙen addini, domin Annabi Ibrahim wa ma kana minal mushrikina, bai daga cikin mushrikai. Na ma karmakallah.
إن أول بيت وضع للناس للذي بمكة مباركا وهدى للعالمين.
Fihi.
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqama Ibrahim wa man dakalahu kana amina. Wato walillahi 'ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Wata rana kamar yadda al-Imam Mujahid ya fitar ya ce tafakharal muslimuna wal yahud, Yahudawa da musulmai sun tsaya tsakaninsu suna tafakuri, wannan ya ce na fi kaza, wannan ya ce na fi wannan. Faqalatil yahudu, sai Yahudawa suka ce Baitul Maqdis afdalu wa azamu min al-Ka'aba, suka ce masallacin Qudus ya fi falala, ya fi daraja, ya fi girma akan Ka'aba.
Li'annahu muhajirul anbiya'i, saboda shi wannan Baitul Maqdis din gurin da duk annabawan Allah suke hijira ne. Wa fil ardil muqaddasa, kuma wannan albaitul maqdis din masallacin yana gari mai tsarki ne. Wa qala al muslimuna, musulmai suka ce balil ka'abatu afdal, Ka'aba ce tafi. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, inna awwala baitin, kaga farkon daki, wudi alin nasi da aka ajiye wa mutane, lallazi bi Bakkata, shine wannan ɗakin da yake Bakkata, yake Makka kenan. Bakkatu a nan malamai sun sassaba, suka ce albakkatu ana nufin garin Makka gaba ɗaya. A'a, albakkatu ana nufin iya shatin ɗakin Ka'aba, wannan murabba'in bakin Ka'aban nan, ginin Ka'aba, ana nufin shine albakkatu. To amma kuma abin da ya fi dacewa din shine wannan, kamar yadda zamu zo mu gani bayan Sayyidina Ali. To Allah ya ce farkon ɗaki da Allah ya ajiye wa mutane a doron ƙasa shine wannan lallazi bi Bakkata mubarakan, wanda yake mai yawan albarka. Wannan ɗakin ya zamanto wa hudan shiriya ne lil alamina, wa dukkanin duniya gaba ɗaya. Fihi, a cikin wannan ɗaki, ayatun bayyinatun, akwai alamomi na mamaki waɗanda suke bayyanannu. Maqamu Ibrahim, akwai maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu, duk wanda ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, cikin harami, kana aminan, ya zamanto amintacce. Duk abin da ka shiga cikin harami ba a zuwa a yi yaƙi a gurin, ba a yin kaza, sai dai waɗanda kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mutum koda ya shiga, annabi ya nuna akwai waɗanda suka shiga, annabi ya ce ko kun gan shi yana riƙe da gezan Ka'aba ku kama shi ku kashe shi. Daga ciki akwai waɗanda lokacin da manzo Allah ya Fathu Makka sun cutar da annabi, sun cutar da sahabban manzo Allah. Manzo Allah ya lissafa wasu ya ce duk a yanda kuka gansu na baku izini, ko suna riƙe da Ka'aba ku kashe su. Daga cikin su akwai irin su Ka'ab bin Zuhair, wanda Ka'ab bin Zuhair da ya ji abin da annabi ya bayar ya tsorata, sai ya zo ya samu Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce wallahi ba abin da zan iya maka. Ya zo ya samu Sayyidina Usman, ba abin da zan iya maka. Sai ya je wajen Sayyidina Umaru. Yana zuwa wajen Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce ah, ba kai annabi ya ce a kashe ya ce na zo ka taimaka ka kai ni gaba annabin tuba. Ya ce to jira ni. Da ya jira shi, Sayyidina Umar na shiga, shi ya je ya ɗauko takobi ne. To haka Sayyidina Ali. To daga ƙarshe dai an ce wanda ya cece shi, ana maganar Sayyidina Abubakar ne, ya ce masa ka bari kawai zan kai ka gaban annabi lokacin da ya ce sai da asuba an yi sallan asuba, sai ya lulluɓa kansa, ya lulluɓa kansa, ya lulluɓa kansa, sai ya shigo masallaci. Yana shigowa masallaci ya lulluɓa kansa, ba a san waye ba, kawai sai fara baiti. Banat su'adu fa qalbi al-yawma matbulu mutayyamun israha lam yafda makbulu wa ma su'adu gadatal bayni israhalu illa aganna gari da darfi makhulu, har zuwa gurin da yake cewa nubbitu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi maqbulu. An bani labari an ce annabi ya ce a kashe ni, ni kuma na san afuwa a gurin manzon Allah abu ne yardajje. Yace mahalan hadakan lazi a adaka nafilatal qur'ani fihi mawa'izun wa tafsilu. Allah ya girmama ubangijin da ya baka Qur'ani, a cikin Qur'anin nan akwai wa'azi, akwai maganganu masu daɗi da suke raba tsakanin ƙarya da gaskiya. Yace kai innar rasula lanurun yustada'u bihi mu'annadun min suyufillahi maslulu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato haske ne da ake haskaka da shi, kuma manzon Allah takobi ne irin yar ƙasan Hindu da ake maganin kafirai da shi. Yana kaiwa wannan gurin kawai sai manzon Allah ya cire mayafin saka, kawai sai ya jefa masa, kawai sai ya runguma mayafin. Manzo Allah yana kawai sai ya fita, shi da aka ce a kashe shi sai ya fita yana na shigo yau na fi kuma dubunnai ba, yana tafiya yana takama, yana tafiya yana takama. Eh, wannan mayafin nashi lokacin sahabbai da dama sun yi su ƙwace, za mu baka dinari dubu kaza, ya ce ku ban dinari, ya ce Allah ko duniya ku bani ba zan baku wannan mayafin ba. Eh, wannan da haka zaka ƴaƴansa ma da jikokinsa in sun zo suna alfahari, zaka ji suna waƙa, suna saban waƙa in an tambaye su, in an zo sai su ce mu ne wanda annabi ya jefa wa kakanmu mayafi ya tashi yana gadara. Sai ga su ana ƴaƴan kabu ku matsa musu, ku matsa musu. To haka manzo Allah, to ire-iren su wanda manzo Allah ya ce idan an gansu a kashe su, to shi amma dai ya kuɓuta. To shine Allah yake faɗa nan, ɗakin Ka'aba aminci ne, idan mutum ya je a gurin ba a cuta, ba a cutar da wani. Duk wanda ya shiga wannan gurin ya zamanto amintacce daga fushin Allah, ya zamanto amintacce daga dukkan abin da zai iya cutar da shi. Ba a yaƙi a gurin, ba a komai saboda girman wannan gurin. To shine a nan sayyidina Rasulullah a nan zaka samu al-Imamu Ali alaihi salam ya kawo magana a nan, yake cewa kana qablal baiti buyutun kasira, kafin wannan ginin na ɗakin Ka'aba ai akwai gidaje da yawa.
Sai ce wal ma'ana, abinda ake nufi da cewa inna awwala baitin wudi lin nasi, farkon ɗaki da aka ajiye wa mutane a doron ƙasa, ya ce wudi lil ibadati, ma'ana farkon ɗakin da aka ajiye dan a yi ibada. Ba wai ana nufin ɗakin Ka'aba shine farkon gini ba, duk da anan ma za mu zo mu ga wasu riwayoyi. Sannan ya tabbata daga cikin Sahihu Muslim, hadisin Abu Zarr al-Ghifari, yace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an awwali masjidin wudi'a fil ardi, wani masallaci ne manzon Allah aka fara ajiye shi a doron ƙasa, masallacin farko a duniya. Kala, manzon Allah ya ce al masjidul haram, shine masjidul harami, yanda ɗakin Ka'aba yake. Wato yan Allah ya kai ku ga waɗanda suka ja sha mamaki. Ka san in ka je ka shiga, akwai wannan gine-gine da suke zagaye da masallacin harami, irin su Watch Tower ɗin nan, wannan ginin agogo ɗin, dogayen gine-gine zaka gansu. Amma duk wannan ba shi zai baka mamaki ba. Wallahi in ka faro Ka'aba ka kalle ta baka wuluk ɗin nan, dole kawai in farkon ka na gani, in farkon ganin ka kenan, sai ka ji gaban ka ya faɗi. Zaka ga ta maka wani irin kwarjini. Ɗaki ne faga ta murabba'i, amma kawai zaka ganta ta yi wani irin tsayi daga nesa. In ka gana kewaye ta kawai zaka gana akwai wani sirrin Allah a nan gurin, akwai sirrin Allah babba. Allah ya kai ku. Mu ma da muka ji, Allah ya ta maimaita mana albarka annabi. Amma akwai abin mamaki a ciki. To shine yake cewa farkon ɗaki da aka fara yi da dan ibada a doron ƙasa shine ɗakin Ka'aba. Qultu, Abu Zarr sai ce na cewa manzo Allah, summa ayyi, bayan ɗakin Ka'aba sai wanne? Manzo Allah sai ce al Masjidul Aqsa, sai Masjidul Aqsa. To kaga Yahudawa da suke cewa Masjidul Aqsa ya fi ɗakin Ka'aba, ya ƙarya suke yi. Qultu, sai ya ce na tambayi annabi, kan bai na huma, yaya lokacin da yake tsakaninsu, shin an samu shekaru da yawa ne kafin bayan an gina wannan aka gina wannan? Kala, manzo Allah ya ce ba shekaru mai yawa, 40 aman, shekara 40 ne an gina ɗakin Ka'aba. Mala'iku sun gina ɗakin Ka'aba da shekara 40, sai suka je suka gina masallacin Aqsa. Manzo Allah ya ce summal ardu laka masjidan fa haisu ma adrakatka salatu fasalli. Annabi sai ya ƙara mana wani bonus da aka ba al'umman manzo Allah. Malam ku yi shiru da Allah, malam ku yi shiru. Wani bonus da aka ba al'umman manzo Allah, annabi sai ya ce daga cikin abin da aka ba wa jama'a na shine duk gurin da sallah ta riske ka, a ko ina kake, wannan gurin masallaci ne, kai sallah, in ji annabi Muhammadu. Sai sa za ku ga yanzu an zo ana sallah, za ku ga wasu a waje suke sallah. In ka je masallacin juma'a, za ku ga wasu a titi suke sallah. In ka shiga daji kana tafiya kai kadai, lokacin sallah ya riske ka, nemi gabar kawai ka juya kawai kai sallah abinka. Duk gurin da ya riske ka, manzo Allah ya ce wannan gurin masallaci ne, kai sallah. Wannan falalan na al'umman manzo Allah ne su kadai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Banda al'umman manzo Allah ba wanda aka ba su wannan. Sauran al'ummatai sai dai su je gurin da aka ce su yi sallah, su yi sallah a gurin, amma banda al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan an sami riwaya daga al-Imam Ali bin Abi Talib alaihi salam, yake cewa amara Allah ta'ala al-mala'ikata bi bina'i baitin fil ardi, Allah ya umarci mala'iku su gina wani daki a doron ƙasa, wa an ya dufu bihi, in sun gina ɗakin su je su yi ta zagaye ɗakin suna dawafi. Wa kana haza qabla khalqi adama, Allah ya musu wannan umarnin tun kafin a halicci annabi Adamu. Summa inna Adama bana minhuma bana, bayan annabi Adamu ya sako ƙasa, shi ma sai ya zo gurin da mala'iku suka yi shatin nan, sai ya ƙara ɗaga ginin, ya ƙara gina shi, wa dafa bihi, shi ma yi dawafi ya zagaye wannan ɗakin. Summal anbiya Ubada, sannan duk annabawa da suka zo bayan annabi Adamu su ma suna zagaye wannan ɗakin. Sun mastatamma bina'uhu Ibrahim alaihi salam, wanda ya zo ya gina ɗakin Ka'aba ya tsayar da ita shine annabi Ibrahim, shine annabin ƙarshe da ya zo ya abin nan, wanda shi ma ɗakin Kaban an ɗan caccanza wasu abu bayan annabi Ibrahim. Amma manzo Allah a riwayar da yake gaya wa sai riwayar al-Imam Muslim ne ko da yake gaya wa sai da tuna Aisha, yake cewa da ba dan mutanen ki sababbin shiga musulunci bane, da na rushe ɗakin Ka'aba na dawo da ita akan qawaid Ibrahim, foundation ɗin da annabi Ibrahim ya gina ta. To amma dai haka aka batta. Kuma Ka'aba bayan wannan an samu, kun san musibu sun yi ta faruwa lokacin bayan manzo Allah, musamman a daular Bani Umayya an yi ta samun cece kuce, an rushe ta ta kai so nawa. Lokacin Hajjaji ya je ya banka mata wuta, ya jefa mata manjanik, sai da ta ƙone kurmus. Lokacin Yazidu dan Muawiya shi ma yayi wannan, Hajjaji shi ma yayi wannan, aka kona ɗakin Kaaba. Daga baya aka zo ana har zamanin Imamu Malik ana ta gina, sai ya zamana duk sarkin da ya zo sai ya ce zan mai da ita yadda take, wani sarki in ya zo sai ya rushe. Sai zamanin al'imamu Malik, a sarki Abu Mansur, al'imam Malik yake tambayin Imamu Malik, shin ya kamata in rushe Kaba? Al'imam Malik ya ce a ka batta a yanda take, saboda yanzu kai ma in ka rushe wani sarki ma zai zo ya rushe, sai ya zamana abin ya koma mulki, kowane sarki yana ƙoƙarin ya ga ya rushe Kaba. To shine tun daga wannan lokacin aka bar Ka'aba Har yanzu a yanda take, saboda fatawan Imamu Darul Hijra, al-Imamu Malik alayhi salam. Amma dai annabi wanda ya zamanto ya gina ta na ƙarshe, wanda ya tayar da ƙawa'idinta, shine Annabi Ibrahim alayhi salam, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Baqara, ayoyi 5 da suke bayani yanda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amanan wattakhizu min maqami Ibrahima musalla wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an dahira baitiya lid-da'ifina wal-akifina war-ruk'i sujud wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila azabin nar wa bi'sal masir wa iz yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bayt wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. To waɗannan su ne ayoyi 5 da suke hakaito maka yadda Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail suka gina ɗakin Ka'aba. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walillahi alan nasi, Allah ya ɗora wa mutane, ya zama wajibi hijjul baiti, wajibi ne mutane su je su yi hajji zuwa ga wannan ɗakin. Amma hajjin nan sai Allah ya ce manista da'a ilaihi sabila, wanda yake da iko. Ma'ana hajji sai kana da iko ko? Saboda za ku ga manzo Allah yana faɗa dama cikin rukunan da aka gina musulunci. Manzo Allah bai ce buniyal islamu ala khamsin. Na ɗaya manzo Allah sai ce shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqamis salati, na ɗaya kenan, wa iqamis salati na biyu, wa ita'iz zakati wa saumi ramadana wa hajjil baiti. Annabi sai ce liman istada ilaihi sabila. Ma'ana shi hajji sai in mutum yana da iko. Kuma manzo Allah dama ya faɗa ya ce ku yi ƙoƙari ku tafi hajji tun kafin ana ku zuwa. To kun ga yanzu an fara hana zuwan ko? Yanzu ana maganan aikin hajji idan baka da naira miliyan 10 ma ba lallai ka tafi ba. Abinda wanda kafin hawan Buhari na ina tsammanin nawa ne yake hajji, ya wuce miliyan 1 ne? 800,000. 800,000 kun gani ba? Tsakanin hawan Buhari kawai zuwa yanzu abin ya ninku kusan miliyan 10 saboda Allah.